Malaman balaga suka ce wato yana daga cikin gane soyayyar ɗan adam, in kana magana da wanda kake so ba ka so magana ta ƙare. Annabi Musa baya so ya yanke magana da Allah. Iya nan amsa ne, hiya asaya. Shikenan ko? Amma sai ya ci gaba da magana da Allah, ya ce atawakka'u.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, wato ranar Juma'a 27 ga watan Rajab, watan bakwai kenan a musulunci, a shekara ta 1447 bayan hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 16 ga watan ɗaya shekara ta 2026 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na cikin kan na jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, kamar yadda muka saba a duk sati ranar Juma'a tsakanin magriba zuwa isha. Kuma wannan shine darasinmu na 55 ko? Haka ne? 56. 55 ko 56? To, idan ba a manta ba kenan, wannan shine darasinmu na 55 ko 56. An yi saɓani, idan Allah ya sa an tuna sai a wato gyara. A cikin suratul Baqara 55 kamar yadda na faɗa yawa a farko. Cikin suratul Baqara kuma sai zamto shine darasi na 53. A kenan dai yanzu an yi ittifaki darasi na 55 cikin suratul Baqara. To ba yi ittifaki ba kenan. Wannan shine darasi na 56. Wato a cikin suratul Baqara kuma darasi na 54. Allah ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karanta daidai. A wancan sati idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 215, amma ayar saboda lokaci yayin muka ce za mu tashi kanta, aya ta 215. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Allah subhanahu wataala ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Yas'alunaka ma za yunfiqun. Suna tambayar ka dangane da me za su ciyar. Su waye suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su ne sahabbansa wanda suke tare da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ƙul, ka ce da su, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, to shi ne daidai da ku ciyar da shi. Kun gane ko? To da waye cancanta ku fara ciyarwa? Sai Allah ya ce falil walidaini, sai ku ciyar da iyaye guda biyu, su ne a karin farko. Kun gane ko? Wal aqrabin, da ƴan uwanku makusanta. Allah ya ce wal yatama, da kuma marayu, wal masakin, da kuma talakawa miskinai wanda ba su da abin da zai wadatar da su a wato a ranar da suke a yininsu, kamar yadda wasu malamai suka ce. Wabn sabil, da kuma wanda yake matafiyi, wanda yake a halin balaguro kenan. Allah ya ce wa ma tafa'alu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala masani ne dangane da wannan abin da kuka aikata na ciyarwa na alkhairi, wato zai biya ku, zai kiyaye muku ladan ku har ku je ku haɗu da wannan lada a ranar alkiyama. Wannan aya tana da masail da yawa, amma ba mun fara da mas'ala ta farko cikin as'ilatul Qur'an Majid. Ya kawo mas'ala mai mahimmanci don kan wani ya ruɗe. A Allah subhanahu wata'ala ce yas'alunaka ma za yunfiqun. Kun gane ko? Suna tambayar ka me za su ciyar, su sahabbai kenan. Kun gane ko? Tambaya aya ta zo da me ta tambaya, me za su ciyar, ko ba haka ba? Ba su tambaya ba dangane da wa za a ciyar, ko ba haka ba? Kan wani ya zo ya ce to ƙur'ani ya kawo tambaya aka yi, wane ne za a, menene za a ciyar? Ai sahabbai ba su ce wa za a ciyar ba. To dangane da a wannan, a goge maka wannan shubha da koda mai tambaya zai tambaya ga yadda abin yake. Mala ya ce fa'iza ƙila ko fa'in ƙila, idan aka ce da kai kaifa tabaqa jawabu su'ali fi qawlihi ta'ala, ta yaya zai yi daidai tambayar da ta zo cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka dangane da me za su ciya. In gane ko? Qul ma anfaqtum min khairin, sai Allah ya ce ka ce da su duk abin da suka ciyar na alkhairi. Kun gane ko? Kada ka ciyar da abin da ba alkhairi ba. Abin da ake nufi da alkhairi ya zanto abin da zaka ciyar abu ne mai kyau, ba abin da baka so ba, ba abin da ka kyamace shi ba. Kun gane? Ba rigar da ka kashe ba. Kun gane ko? Ba wato abincin da ka kyamata ba zaka ɗauka ka ba da baka so ba. Kun gane ko? Abin da kake so shine wato abin in kana son ka samu lada, dama Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kun gane ko? Har sai kun ciyar da abin da kuke so. To wannan shine min khairin din. Kun gane ko? Na alkhairi. Sai ya ce kuma falil walidaini wal aqrabin, sai ku fara da iyaye guda biyu da kuma ɗan uwa makusanta. Sai ce fa innahum sa'alu an bayani ma yunfiqun. Su dai sahabbai wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tambaya ne dangane da me za su ciyar, ko ba haka ba? Amma fa ajabu an bayanin musawwaf, sai aka ba da amsa dangane da waɗanda za a ciyar ko waɗanda za a ba wa wannan wato dukiya. Kun gane ko? Domin kalma ta ciyarwa ba tana nufin kawai abinci ba. Al-infaq, ciyarwa dai mu a Hausa ne muka saba ciyarwa, amma ciyarwa ya shiga ka ba da wa mutum, ka taimaka wa mutum duk abin da za ka iya taimaka masa, na kuɗi ne, na abinci ne, na makaranta ne, na taimako, duka infaq ne, ciyarwa ake ce musu. Kun gane ko? Ba wai sai abinci ba kawai, ciyarwa ya shafi biyan kuɗin makaranta ne, taimakawa marayu ne, wato duk dai abin da ya shafi taimako shine ciyarwa ɗin. Kun gane ko? Kar ka ce ai iya abinci ake nufi infaq. A larabci yana nufin a duk inda zaka sa dukiya ka taimakawa wanda Allah ya ce a taimakawa, kayi infaqi fi sabilillah. Kun gane ko? To kulna ga amsa yadda zaka ba da amsa idan mai tambaya zo maka da tambaya. Kun gane ko? Malam ce kulna, sai mu ce Qad tadammana qawluhu ta'ala, haƙiƙa an game faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qul ma anfaqtum min khair, cewa duk abin da kuka ce da su, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, ko ya ce bayanu ma yunfiquna, wannan bayani ne dangane da amsar su, ko ba haka ba? Bayani ne dangane da amsar su, amsar su ta fito ko iyana aka tsaya amsa ta wadatu. Sai ya ce wa huwa kullu khair, kuma shine dukkanin wani abu na alkhairi, kamar yadda muka ce, wato abin da kake so, abu kyakkyawa, abu mai daɗi, kun gane ko? Abu na alkhairi, ko da kai baka so, in dai kyakkyawa ne, abu ne na ƙwarai, to shi ake so ka ba da. To abin da ya zamto iskali a cikin ƙaya, sai malam ce sun mazida ala jawabi bayanin musarrif, sai Allah ya ƙara. Wannan kenan abin da Hausa suke cewa ladan gaba ne. Ka nemi a baka dala, sai aka baka dala biyu, ba ƙari ka samu ba, kamar wani ƙarin bayani ne. To gashi ga ma wani abu da baku tambaya ba, ƙari bayan alkhairi za ku ciyar, to ga waɗanda kuma suka cancanta ku fara da su a wajen alkhairi. Kun gane ko? Sai ce thumma zida ala aljawabi bayan musarrif wa nadhirihi qawluhu ta'ala. Irin wannan aya akwai ire-irenta a cikin Alqur'ani, ba ita kaɗai bace ba. Yace da Allah subhanahu ta'ala yake ba mu kissa ta Annabi Musa alaihi salam, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka na dama ya Musa? Kun gane ko? Sai aka ƙara bayyana, da ya tashi ba da labari sai ya iya cewa hiya asaya, ko ba haka ba? To duk bayanin da zai biyo baya ƙarin bayani ne, saboda ne baya son yanke zance da Allah. Ai bayan ya ce hiya asaya, sai ya ce me? Atawakkau. Malaman balaga suka ce wato yana daga cikin gane soyayyar ɗan adam, in kana magana da wanda kake so, ba ka so magana ta ƙare. Annabi Musa baya so ya yanke magana da Allah. Iya nan amsa ne, hiya asaya, shikenan ko? Amma sai ka ci gaba da magana da Allah, ya ce atawakka'u alayya, ina dogara da ita. Ai Allah ya sani wannan tambayan ma da aka yi, Allah ya sani. Amma menene? Kaga duka ƙarin bayanin da zai kawo wato wata fa'ida ce da za ku ƙara samu. To wannan yana nan a cikin Alƙur'ani, sannan yana nan a cikin sunna, kamar yadda ya zo a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin sa sallallahu alaihi wasallam, wa qad su'ila an wudu'il ma'il bahr. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wato dangane da yin alwala da ruwan wato teku, ruwan teku ko isa duka, ka gane ko? Amma teku dai ta fi isa girma, kun gane ko? Ita idan aka ce albahru, aka ce teku, to isa a larabci sai su ce mata buhaira, kun gane ko? Buhair wato ɗan ƙaramin teku, bai kai teku girma ba, kun gane ko? A larabci akwai abin da ake cewa tasgir, kenan ƙarami sai a ce masa wato kamar Anas sai a ce Unais, kun gane ko? Haka ire-irensa akwai a larabci, abu ƙarami a karantar da shi, babba kuma a ce to bahar. Yanzu su me suka tambaya su? Mai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ruwan teku, shin za a iya alwala da shi? Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa tuhuru ma'u, ruwan teku mai tsarki ne mai tsarkakewa, shine tuhur. Kalmar tuhur tana ɗaukan abu biyu: mai tsarki a karan kansa, kuma mai tsarkake waninsa. Kun gane? Akwai abin da shi yana da tsarki a karan kansa amma baya iya tsarkake waninsa. Yanzu kamar miyar kuka mai tsarki ne a karan kanta, ko ruwan ƙasari duka mai tsarki ne a kansa, domin ya taɓa ka ba ka ce najasa ne sai ka wanke ba. Ruwan ji da lemo da sauransu duka ruwa ne wanda suke mai tsarki, amma ba masu tsarkake wato waninsu ba. Za ka ɗauke shi kai tsarki ba ko kai wankan janaba, ko ba haka ba? To tsuhur shine ruwan da yake mai tsarki mai tsarkake. Kenan ruwan teku sai manzo Allah ya ce huwa tuhuru ma'uhu, ruwansa mai tsarki ne mai tsarkakewa. Kenan zaka iya tsarki da shi, zaka iya alwala, zaka iya wankan shari'a da shi, ko ba haka ba? To a nan amsa ba ta isa ba, sai manzo Allah ya ce alhillu maitatu. Kun gani ko? Duka akwai shi a cikin Qur'ani da Sunna. Sai ya ce kuma mataccen cikin sa halal ne. Mataccen cikin sa halal ne, ai ba shi kaɗai ba shi suka tambaya ba, amma ana ƙara maka bayani abin da ma baka tambaya ba, to kuma yana da mahimmanci, bari a kawo maka shi kusa, shi ma ka san shi.
Ya amfanar da kai. Wani ƙarin tukuici ne daga gurin Allah da manzansa da suke ƙarin bayani ga mutane don su. Yanzu ka san abin da yake alkhairi ne za a ciyar, to amma kuma baka tambayi wa ya fi cancanta da a ciyar ɗin ba. In gane ko? To kaga wannan sai kuma aka ƙara maka da cewa ga kuma wanda ya cancanta a bawa. To kafin mu je a wannan hadisi, ina so in kawo wani ishikali da wata shuba da wasu ke kawo. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hillu maitatuhu, halal din cikin ruwa ma wato mataccen cikin ruwa ma halal ne. Sai wasu suka ce ko da mutum ne ya faɗa ya mutu, wai shi ma halal ne a ciki. To malaman fiqh ba su sakan musu ba. Ai shi wannan wanda ya faɗa ya mutu a cikin ruwan asali ba ɗan ruwa ba ne ba. Kuma ko ɗan ruwan ba kowanne ne yake halal a ci ba. Yanzu duk dabbar da ya bayyana tana da dafi, tana iya in an ci ta ta haifar da wata rashin lafiya, ba za a ci ta ba. Kun gane? Kuma kalmar halal ba yana nufin wai wajibi ba ne ko mai. In ka ga dama ka ci. Ai akwai mutanen da ba sa cin kifi, ko ba haka ba? Akwai wanda ba sa ci hamisa, ko ba haka ba? Amma wasu suna ci. Wanda ya burge sai ya ci, wanda ya burge kwaɗo sai ya ci kwaɗo. Kun gane? In dai an tabbatar baya cutarwa. Eh, ban ce ba kawai wani ya je ya ce na ce halal ne a ci kwaɗo. Eh, halal ne a ci kwaɗo, amma ba a Nijar ba, ba ga wanda ya ga zai iya ci. Kun gane ko? Tunda yana cikin ɗan ruwa. Kenan in mutum ya ga zai iya ci sai ya ci. Wasu sun yi saɓani akan aladar ruwa. Kun san akwai alade na ruwa. Wasu suna gani tunda aka ce hurrimat alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir, suka ce hadda aladar ruwa. Wasu kuma suka ce duka wannan maganganun suna nan a littattafai, ba kai tsaye nake kawo su ba, ko ba haka ba? Wata kilma ban sani ba mun karanta su a nan ko za mu karanta su nan gaba idan muka zo muharramat. Sheikh Aliyu Sabuni ya kawo su cikin ayatul ahkam, za mu zo mu karanta su ma ba mu karanta su ba. Kun gane ko? To kenan wannan abin da muke cewa ba komai, duk abin da yake ba ɗan cikin ruwa ba to ba halal ba. In mutum ya faɗa cikin ruwa ba za a ci mutum ba, ba haramun ne. A samo shi a je a binne shi, in kuma Allah ya sa abincin kifi ne ya ci sai ka ci a jikin kifi, amma dai ka ci mutum haramun ne cin naman mutum ko da ya mutu a cikin ruwa. Wannan shine, wallahu alam. To sai ƙarin bayani dangane da wato da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato qul ma anfaqtum, kun gane ko, min khairin, sai ya ce falil walidaini wal aqrabin. Me yasa aka fara da iyaye? A nan malaman tafsiri sun yi bayani daban-daban. Imam Ibn Kathir ya kawo maganganu, bari mu fara da abin da ya kawo dangane da wannan aya. A wasu daga cikin malamai kamar Muqatil, ɗaya daga cikin malaman tafsiri ne, wato Muqatil bin Hayyan, ya ce wannan aya, hadhihi al-aya fi nafaqati tatawwu. Wannan aya tana magana ne akan ciyarwa na nafila. Ciyarwa na nafila shine aya take bayani, domin kun san akwai maganganun malamai dangane da haƙƙin iyaye wajen ciyarwa. Abin da yasa idan mutum yana da iyaye, idan iyayensa suna da hali, ba wajibi ba ne ya ciyar da su. Ina ne ake magana ciyarwa iyaye? Shine in ba su da hali. Kun gane ko? To shine zaka kai kuma Allah ya baka dama, to ka fara da su wajen kulawa da haƙƙi na ciyarwa. Amma a nan idan ya shafi haƙƙi ne na kyautatawa, to iyaye ne a farko, kuma iyayen ma mahaifiya ita ce a farko, saboda hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama wani sahabi ya zo ya ce masa, man ahaqqun nasa bi husni sahabati, wani mutum ne ya fi cancanta a kyautatawa zamantakewa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ummuka, mahaifiyarka. Thumma ayi, thumma qultu, thumma ayi ko? Eh, thumma qala qultu thumma ayi, sannan sai ya ƙara cewa, sannan sai ya ce ummuka. Kun ga mataki na biyu ya ce mahaifiyarka. Sannan gwaro na uku ya ce thumma ayi, ya ce thumma ummuka, sannan dai mahaifiyarka. To a mataki na huɗu da ya ce masa sannan sai wa, sai manzo Allah ya ce thumma abaka, sannan sai mahaifinka. Kenan a ɓangaren kyautata ma zamantakewa, kun gane ko, na kyautatawa na tatawwu, abin da yake nafila ne ba wajibi ba, a kyautatawa mahaifiya Tana da haƙƙi uku kafin mahaifi. Kun gane ko? Sai da aka faɗe ta so uku, sannan a na huɗu aka ce mahaifi. Kun gane ko? A nan malamai suka ce ko da Allah ya hore maka za ka biya aikin haji ga iyayenka ba su je ba, kuma kuɗi kujera guda ɗaya ne kake da shi, to ka fara biya mahaifiyarka, shi ne gaskiya. Amma al'ada kaga ba haka muke ba, sai ga ana fara biya wa mazan, ko ba haka ba? Amma a ƙa'ida malamai suka ce uwar ya kamata a fara biya. Kun gane ko? Sannan idan kuma Allah ya hore sai ka haɗa su duka biyun su je. Sai dai in ka biya uwar ko ka nemi izinin mahaifiyarka ce to baba ke ya kamata in fara biya, amma ya kike gani a biya wa baba? Ta ce to a biya masa, sai ka biya masa. Kun gane? Almuhim da ita ce haƙƙi wato a farko. Kun gane ko? Yawwa. Idan kuma Allah ya sa kana da hali sai ka fara biya musu. Malamai sun kai kawo cewa a wannan ƙarƙashin matsalar mahaifiya ita ce tafi haƙƙi. Suka ce to da iyayenka biyu za su dukansu su neme ka suna kiranka. Wannan ya ce ka zo yanzu, wannan ma ya ce kuma lokaci guda, to wa za ka amsa? Matsala ce wacce take malamai sun yi bayani. Imam Malik yana cikin waɗanda suka tattauna wannan matsala, amma ba matsalar mu bace, bari mu ƙyale katta rikita mana karatu, wato mu ta bayani har ba mu karatu ba. Almuhim dai dukansu suna da haƙƙi, amma kar mata su zaci cewa wannan yana warware ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Ba ta warware. Can qawwama na gaba har a gaban Allah, wane ne babba, waye gaba, wane ne jagora, shine namiji. Mun gane ko? Nan ana nuna tausayi da kyautata, ba yana nuna wai tafi uba daraja ba ne. A daman mata kun san kayan tausayi ne. Mace bata taɓa zama a karan kanta ba, a ce kewa ce, ta ce ni ce. A duk macen da kan za ta ce ita ce, ita ta tsaye da kanta, ba macen ƙwarai ba ce. Mace ta kirki tana da wanda yake jagoranta. In tana wato a ƙarama, mahaifinta ke kulawa da ita. In ta girma ta kai aure, mijinta ne zai kula da ita, ko ba haka ba? In ta kai wato tsufa, ɗanta ko ‘ya'yanta su za su kula da ita. Kowane lokaci ita Allah ya karrama ta, ya tausaya mata. Mata babu addinin da ya tausaya mata irin addinin musulunci. Da kafin zuwan musulunci binne su ake da rai, ba a barin su su rayu. Duk mutumin da aka haifa wa mace sai ya ga wahala aka haifan mai, ko kuma an haifan mai abin da zai janyo mai abin kunya, sai ya haƙa rami ya turbuɗe ya binne. Wannan ita ce a jahiliya, a kafirci tsantsa, rashin imani. Amma da musulunci ya zo sai ce a bar su su rayu. Da in an bar su sun rayu ɗin ma a wulaƙance, ko gado aka zo ba a ba su, sai dai a gadar da su. Yanzu mutum mahaifinsa ya mutu ya bar mata huɗu, sai su zama kayan gado, a raba, a bawa wani, a bawa wani rabon iyayensa. Har ma ya kasance ko mutum ya ga dama ya ci gaba da mu'amala da matar baban shi, ko kuma ya sai da ita baiwa wani ya aura, ya siyar da ita a kan. Allah ya ce wala kada ku riƙi mataye, kun gane ko? Wato kada ku riƙi mataye a halin ƙyamata, kun gane ko? Ku dinga gadar da su tilas, kada ku yi haka. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa su ma yanzu gado za su. Duk cikin rabon gado, duk wani gida na kaso na gado sai ka samu mace a ciki. Babu ɗaya daga ciki. Allah ya raba gado kashi-kashi har shida a cikin Alƙur'ani. Akwai rabi, kun gane ko? Akwai ɗaya wato cikin uku, akwai biyu cikin uku, akwai ɗaya cikin shida, akwai ɗaya cikin takwas, akwai me? Rubu, akwai ɗaya cikin huɗu. Duk wannan cikin inda ka samu wa'annan na rabon gado guda shida sai ka samu. Kaga idan ka zo rabi, ko ba haka ba, na dukiya sai ka samu kai rabi ma namiji guda ɗaya ne, shine miji, amma duka sauran mata ne. Kun gane? A rabin dukiya duk mata ne, namiji ne kawai. Idan mutum ya mutu ya bar matar shi, ko mace ta mutu ta bar mijinta, kun gane ko? Ba su haihu ba, ita ba ta da ɗa tare da shi, ko kuma na wani ma ba ta da ɗa.
Kai tsaye miji me zai ɗauka? Rabin dukiya. Amma sauran to duk za ga mata ne. Da in mutum ya mutu ya bar ‘ya guda, kun gane ko? To ‘ya guda ce ba ta da wasu ‘yan uwa, to rabin dukiya za a bata. A gani? Sai ka samu in ka tafi da sauran waɗanda za su biyo baya duk mata ne. Idan ka zo ɓangaren rubu'i, kun gane ko? Mutum ya mutu, wato ya bar mace ta sun taɓa haihuwa, yana dai da ɗa, kun gane ko? In miji, wato ita, wato shi bai da ɗa, kun gane ko? In dai shi bai taɓa haihuwa da mace ba, wato ya mutu ya batta, afwan, idan mutum ya mutu kai, shi mijin bai taɓa haihuwa ba, bai da ɗa, kun gane ko? A matakin farko macen me za ta samu? Za ta samu rubi. Amma idan miji yana da ɗa, to za ta koma daga rubu'i ɗaya cikin huɗu ta koma ɗaya cikin takwas. Kun gane ko? In miji yana da ɗa kenan. Amma in bai da ɗa, kaga duka gidajen, kaga yanzu mun samu rabi da rubu ɗaya cikin huɗu, sannan mun samu ɗaya cikin takwas. Sai me ya rage mana? Ɗaya cikin shida ko? Ɗaya cikin shida kaga uwa tana ciki. Tana cikin, mace ce ko ba mace ce ba? Tana cikin masu cin ɗaya cikin shida. A cikin masu cin ɗaya cikin shida akwai uktu lu'um, ko ba haka ba? Kaga mace ce ita ma tana ciki. Akwai jadda, kaka, tana cikin masu cin ɗaya cikin shida. Kaga duka mata suna nan. Sannan meye ba mu kawo ba? Biyu cikin uku duk mata ne, ba namiji. Biyu cikin uku a raba dukiya gida uku, a ware biyu a bar ɗaya. To duk masu cin wannan sulusani ake kiranta, duk mata ne. Kun gane ko? To kaga musulunci ya zo ya kula da mata. Da ko idan aka su ake ga su ma kayan gado. Yahuda idan mata suna haila ba sa kulle su suke a ɗaki kamar akuya ko wata dabba, kan ma ba ta taɓa musu kayansu ba na abincinsu, suna ƙyamatar ta, suna ɗaure ta cikin ɗaki su kulle. Musulunci ya ce a'a, ku taho a yi mu'amala da ku, za su yi maka girki. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ummuna Aisha tana haila sai ya sa ta yi ƙunzugu ta ɗaure jikinta, ya kwanta akan cinyarta ya karanta Alƙur'ani mai girma. Me ya kai wannan daraja? Kaga kenan mace ba najasa bace ba, abar ƙyama bace ba. In tana al'ada ana yi mu'amala da ita kawai, ba za a kusance ta ba ta hanyar a yi mu'amala aure da ita. Za ta yi girki a ci, za a zauna da ita a yi hira, komai mijinta zai ɗauke mata kewa banda saduwa. Kaga wannan wani irin musulunci, ba da addini ne ya girmama mace kamar musulunci ba. To kaga addinin musulunci ne ya karrama mata, ya ba su ‘yanci, ya mutunta su, ya karrama su, ya ce a ɓoye su, a ba su kulawa, kada a zubar da ƙimarsu. Su ko waɗancan masu wato masu ziga mata su sa su bijire ma Allah da manzo, ku duba yadda suke mu'amalantar mata. Me suka ɗauki mata? A yanzu zamanin mu gani, me suka ɗauki mata? Sun ɗauki mata kayan amfani. Me kayan amfani? Mace tana da ɗan sauran wato ƙuruciyarta, sai a sanya ta a jikin kwalin sabulu. Ko ba haka ba? Tsirara, kai a buɗe. Duk wanda ya ga mace kyakkyawa sai ce sabulun yana da kyau, sai ya siya. Ko ba haka ba? Idan a shaguna sai a je a tsaitsaye da su a bakin shaguna. Duk wanda yake ya ga mace sai dan ya je ya kalle ta sai ya zo shago. An maida su kamar waɗansu tarko da ake yin, wato ko ka ce abin kamun wani tarko da za a ɗana a kama abin da ake so a kama, haka aka maida mata. Kun gane ko? Yanzu inda za ku san ƙiyayyarsu, daga wannan mace ta gama ƙuruciyarta ta tsufa, to babu wanda zai taimaka mata, sai ta wulaƙanta, sai su haɗi wato zuciya su mutu saboda an gama da su, ba su da amfani. Shi ko musulunci ba haka ba. Kun gane ko? Sannan mata in ba su sani ba, a yanzu fa a Turai an yo mata na robo wanda saboda a daina aure fa. Yanzu idan ka samu mutum sai maza su daina aure, aka ce ga wata mace wacce ba ta yin jinin haila, ba ta ɓata wa namiji da rai, ba a ba ta kuɗin cefane, ballantana ta raina. Za ta yi ma hira mai daɗi, za ta girka ma tuwo. Amma fa kuran ne fa, ka rungumu ta kuma ka je kana jima'i, in ta tashi gobara ta tashi da kai ka halaka. To yanzu haka suka yi, me wannan wanda ya zo ya kashe wa mata kasuwa, ya sa ka auro robo, ka ƙyala mata ga su wanda muke gani.
Wannan shine masoyan mata? Ya san su. Yadda lokaci zamani mata suka yi yawa a daidai lokacin da muke so, wato sai yallaɓai su samu su ƙara a je gidan huɗu, shikenan kuma aka ce an kawo rogo. Matan fa da za a auri huɗu sai an samu saura, kuma yanzu an yi rogo.
Gaskiya ne.
Kaga kasuwa ta ƙara yin ƙasa ta mata.
Gaskiya.
Wannan waye wulaƙanta mata?
Su suka wulaƙanta.
Kaga su suka wulaƙanta su. To don haka mata ku shiga taitayin ku san masu son ku su ne wato mutanen da suke riƙo da addinin ku, addinin musulunci. Wa'yancan kullum suna kawo ɓarna wato don su halaka ku a cikin addinin ku da rayuwarku. Kullum suna maƙiyanku ne. Allah subhanahu wataala ya riga ya gaya muku maƙiyanku ne, shaiɗanu ne. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kun gane ko? Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfira. Kun gane ko? Su ko suna kiran ku zuwa ga me? Wuta da ku bijire ma Allah. Allah kuna kiran ku ku zo ai muku gafara ku shiga aljanna. Suna tsoratar da ku talauci, suna umartar ku wato da alfasha da saɓan Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine wato mu sani dai musulunci haƙƙin mata shi ya kula da shi. Saboda mace ba Yahudiya ba musulma ba, a kanta manzala sallallahu alaihi wasallama da aka ci mutuncinta, wani ya take mata zani, wani ba Yahude ko afwan ba Yahude ya take zanin mace, tana tashi sai ta yi tsirara. Aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya yaki akan mace guda saboda wani ya take mata zani, wato ta yi tsirara. Ya kuke gani? Mace guda annabi ya shirya yaki saboda ita, an take mata zani ta yi tsirara. Dan Allah ku duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutunta mata. Eh? Ku duba yadda zamantakewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance da matayensa. Duba na Khadija, saboda riƙe alƙawari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har bayan mutuwarta yana shirya abinci, ya sa a yanka abin yanka, ya raba nama ya ƙarayen Khadija saboda tuna alƙawari. Hanna na Aisha take cewa tana kishi da ita tare da bata santa ba, bata zauna da ita ba, amma tana kishi da ita. Amma sallallahu alaihi wasallama da ya gaya wa Nana Khadija, Nana Aisha magana akan Khadija, tace sai da ta yi nadamar da ba ta yi kishi da Khadija.
Na'am.
Kun gane ko? Duka wannan yana nuna mutuntawa da musulunci wa mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk auren da yayi na matansa ba yayi aure su ba ne dan sha'awa. Wallahi duk ka je ka bi tarihi auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka samu saboda tausayin mata ne.
Allahu akbar.
Ku duba tun daga Nana Khadija, ba shi ya nemi aurenta ba ma, shi ita ta nemi auren saboda ta ga kyakkyawan ɗabi'u da halaye masu kyau. Saura ko duka za ku same su, wacce ce ya aura budurwa ma Aisha ce, saura duka zaura ne. Ya aure su saboda ya tausaya musu, ya riƙe su wato cikin mutunci, asirin su ya rufu. Kaga duka wannan duk dan me? A kare mutuncin wato mata a cikin addinin musulunci.
Ita ma umarnin Allah ne Aisha.
Yawwa, ita ma kanta Aisha wato kun gani yadda aurenta ya zo. Wato aka zo aka kawo wata daga cikin manyan mata, suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar Khadija. Suka kawo mai shawara. Tace ya Rasulullah, ina ganin in haɗa zumunta tsakaninka da abokinka Abubakar. Yace da wa? Yace Aisha, ka aure ta, zumuncin ku da Abubakar zai ƙara ƙarfi. Kun gane ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka ne. Da aka je aka gaya ma Abubakar, shi ma sai ya mamaki, ya ce gidana akwai wata mace babban. Ya ce Aisha. Yana ganin karancinta. Sai aka kuma shari'a dan ta zo ta karantar da kai wani mace komai kankantar ta ana iya ɗaura mata aure daga baya ta tare. Aka wato aurenta da manzon Allah tana yar shekara 6, bayan ta kai shekara 9 annabi ya tare da ita. Domin a lokacin aka ce mahaifiyarta tana haɗa mata abinci mai gina jiki, ta kai tariya aka tare da ita. Kuma ku sani cewa irin yanayin mataye na Larabawa da namu ba ɗaya ba ne.
Ƙwarai.
Ni nan akwai malamin da ya karantar da ni fiqhu a ƙasar Libya. Wallahi ya rantse mana har da Allah, matansu shekara 8 suna balaga. Yar shekara 8 Ya ce mun ta balaga a Libya. To ballantana kuma wancan lokaci na manzo sallallahu alaihi wasallama, lokaci mai albarka, kuma yanayin kuma tare da haka an samu ruwaya da ta nuna an ta bata abin da za su gina jikinta har aka tare da ita a shekara wato 9. Wannan kenan. Shi yasa duk abin da mutum zai kawo suka sunna sai ya samu musulunci ya mai masa da martani kuma wanda yake mai kyau. Allah ya ba mu iko na aiki da wa'annan. To kun ga a nan dai Ibn Kathir ya kawo ce wato da shi ko Imam Sa'adi ya ce wannan aya nasakhat zakka, ta shafe ayar zakka ne. Kun ga ai ayoyin zakka suna cikin suratul Tauba da Allah subhanahu wataala ya ce ga waɗanda za a ba guda takwas, ko ba haka ba? Ai kun ga babu iyaye a ciki ko? To amma maganan nan tana da rauni, domin duk wanda yake wajibi ka ciyar da shi baka ba ci zakka. Yanzu bai halatta ba mutum ya fitar da zakka ya ba wa matansa ko ƴaƴansa. Kun gane ko? Ko duk wanda yake da wato nauyi a kansa bai halatta ya bashi zakka ba, sai dai ya ba wa yaransa masu yi masa hidima, wannan za a iya ba su. Kun gane? Amma wanda yake wajibi a kanka ka ciyar da shi ba za ka bashi zakka. Irin zakkar da yanzu ake yi, ka ba wa matan wani, su ma Alhaji wane ya ɗauki zakkarsa ya kai wa matan Alhaji wane, shi ma ya tashi ya kawo matansa ko ‘'ya'yansa, suna canza dukiya tsakaninsu. Ita ko dukiya ana so ta fita daga mawadata ta je zuwa ga mai talakawa. Shine hikimarta, shine a rage talauci. Kun gane ko? Inda za a bi shari'a ta musulunci ba, wannan talauci da ake ciki duk ba za a shiga ba, da kowa ana yin abin da ya dace. Shi yasa ga harkar dukiya Allah subhanahu wata'ala shi ya dinga kula da ita. Idan kuka duba ayoyi da suke magana akan wato gado, Allah ne ya raba gado, ko ba haka ba? Idan kuka duba magana akan bashi, Allah ne ya saukar da aya su guda ne shafi ɗaya cikin Bakara, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum, saboda hatsarin dukiya. Kun gane ko? Ku duba magana akan dukiyar marayu, ku duba magana akan yadda za a ciyar, duka Allah ne yake bayanin ga yadda ya kamata a yi dukiya. Duka fa wannan ana yi ne don a kula, a kore talauci da matsi dangane da wato mutane. A sannan Allah subhanahu wata'ala wato shi Sa'adi da ya kawo wannan sai mala ya ce wa fihi nazar, Ibn Kathir kenan, ya ce wa ma'ana al-aya yas'alunaka kaifa yunfiqun, kenan wato suna tambayar ka ta yaya za su ciyar. Qala Ibn Abbas, wato Ibn Abbas wa Mujahid suka ce fa bayyana lahum ta'ala zalika, sai Allah ya bayyana musu wato yadda za su ciyar. Sai ya ce falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Sai ya ce ai israfuha fi hadhihi al wujuh, ku juya ku wato ku ciyar da dukiya ta wannan ɓangarorin. Kun gane ko? Shine iyaye, kun gane ko? Sannan sai aka ce wal aqrabin. Mafificiyar sadaka ko taimako ko ciyarwa bayan kayi wa iyayenka ko kayi wa kanka a farko, kamar wannan yadda wani hadisi ya fara da annabi, da wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka fara da kanka. Sannan ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan sai ya ce sannan iyalinka. Kun gane ko? Sannan ya ce manzo Allah sai wa, sai ya ce sannan ƴaƴanka. Kun gani ko? Tartiba ake biyowa, sannan sai wa, sannan sai ɗan uwanka, sannan sai wa, haka. Kun gane ko? To kanka, me yasa aka ce ka fara da kanka? Idan kai baka ci ba, ai ba za ka samu ƙarfin nemowa. Kun gane ko? Shi yasa aka ce idan dukiya ta mutum ɗaya ce babu wanda wato mutum ɗaya za ta yi wa amfani, suka ce to ka ci saboda kai ka je ka nemo. Kun gane ko? Sai dai in ka samu ta biyu sai ka ba wa iyalinka, matarka, sai ka samu wani kuma ka ba wa ‘'ya'yanka. Wannan shine mataki na farko. To a nan ma sai suka ce kama ja'a fil hadisi, Ibn Kathir ya ce kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah ya fara ya ce ummuka, mahaifiyarka, wa abaka, ummuka an faɗa su uku kamar yadda muka faɗa ko, sannan abaka wa ukhtuk, sannan ƴar uwarka, wa akhak, sannan kaga nan ma sai da aka gabatar da mace ukhtuk, sannan aka ce akaka, dan uwanka, ƴar uwarka, sannan aka ce dan uwanka. Kaga duka an kula da tausayi ga mata. Thumma adanaka adanaka, sannan ƴan uwanka ƴan uwanka. Kenan wane ne yafi kusa, wane ne yafi kusa, haka haka zaka bi ka taimaka.
A watala Maimun, wato akwai wani ɗaya daga cikin manyan malamai da ake kira Maimun, ya ce wannan aya, wato hadhihi al-mawdu' mawadi'un nafaqa, wa'annan su ne gurare da ake ya kamata mutum ya ciyar da dukiyarsa. Tunda Allah ya ce fabil walidaini wal aqrabina, kaga su mun yi bayani akan su. To a nan wal yatama, marayu. Marayu Allah subhanahu wata'ala wato ya nuna a kula da su. Wa atul yatama amwalahum, ko ba haka ba? Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Duka ana maka gargaɗi akan marayu, kada a yi zalunci gare su, kada a cutar da su. Sannan kuma wato aya ko hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa kafilul yatim, mai rainan maraya, lahu, marayan nasa ne. Zaka tambaya, idan aka ce maraya naka, me ake nufi da maraya naka ne? Maraya naka shine wanda wanka ya mutu ya bari, dan wanka ko dan kaninka ko dan kanwarka ko dan yarka, wannan shine maraya, ko ba haka ba? Ko dan babbanka, kawunka, kun gane ko? Wannan shine maraya naka. Sai manzo Allah ya ce aule ghairi, ko na waninsa. To maraya na waninka kamar maraya na makocinka, kamar marayan da ka je gidan marayu ka ɗauko, kamar marayan da dai baka san alaƙarka da shi ba, kawai ka same shi ki ciba, shine na waninka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mai rainan maraya, mai kula da maraya da tausaya maraya, wato ana wa huwa ka hataini fil janna, ni da shi kamar haka muke a gidan aljanna. Haka yana nuna kusanci. Imam Malik da ya karanto hadisin sai ya ce wa ashara Malikun bis sababati wal wusta. Sai Imam Malik ya nuni da as-sababa, wannan manuniya shine sababa, wal wusta da ya tsakiya, haka kenan kusanci. Wannan shine kuma ake ce ma hadisi musalsal, musalsalin qul ma ala wasfin ata mithlu amma wallahi an ba'an fata, kamar yadda mai Baiquniya ya faɗa. Hadisi musalsal, in mutum ya ba da labari sai ya zo da wata siffa da aka siffanta lokacin da aka faɗa hadisin. Wannan kamar yadda malaman hadisi suke yin bayani, wallahu a'lam. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce wal masakin, kamar yadda muka gabatar a wancan satin, ba ma maraya ba, uwan marayu ma in ka taimaka mata kayi babban aikin alkhairi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i 'ala al-armalati, mai taimakon uwan marayu, wal miskin, da miskini talaka kenan, kal Mujahid fi sabilillah, kamar mai yaƙi ne don ɗaukaka karmar Allah. Kun gane ko? Mai yin yaƙi jihadi. Mai ruwaya hadisi ya ce ina zaton Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kasa'imul ladhi la yafṭiru, kamar mai azumin da baya yankewa ne, kullum azumi yake. Kun gane? Baya barin azumi tsawon rayuwarsa. Wa kal qa'imul ladhi la yafṭiru, kamar kuma mai yin qiyamul layli ne baya dina, in ya fara tun bayan isha har asuba, ko kuma kullum yana qiyamul layli baya daina. Kaga wannan mai samun wannan lada ai ba ƙarami ba ne. Ku duba azumi, ladan azumi ma ba wanda ya san shi sai Allah. Kenan duk mutumin da zai kula da maraya ko uwan marayu ba ƙaramin lada yake samu. Mu yi ƙoƙari mu taimaka wa marayu. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce wal masakin, shi ma gaci hadisin da muka kawo ya wadatar. Kenan mu yi ƙoƙari mu taimaka wa marasa shi, wato duk mutumin da ya, kamar yadda hadisi yadda ya nuna, duk mutumin da ya rufa wa wani bawa asiri a nan gidan duniya, sattara Allahu lahu yawmal qiyamah, Allah shi ma zai rufa masa asiri a ranar alkiyama. Duk wanda ya yaye wani bakin ciki a nan duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki daga cikin bakin cikai na ranar alkiyama. Mun gane ko? Ka yi ƙoƙari ka yaye wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma dama al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. Kenan ka yi ƙoƙari ka dinga taimakon ɗan uwanka mai neman taimako cikin abin da Allah ya baka iko zaka iya taimaka, domin ka samu me kai ma Allah ya taimaka maka a ranar da kake buƙatar taimako. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. A ranar da babu wani abu da zai amfani na dukiya ko 'ya'ya, wannan aikin da ka gabatar na ƙwarai da zuciya kyakkyawa, abin da ka ƙudurce shi ne zai maka amfani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wabn sabil, haka nan wanda yake matafi mai balaguro. Kun ga hatta wato a cikin waɗanda aka ce a baiwa zakka akwai waɗannan, akwai masakin, Akwai kuma wabin sabil, ko ba haka ba?
Na'am.
Kun gane ko? To kaga duka suna cikin wanda suke buƙatar taimako, wanda yake a halin balaguro ko da a zaman gida yana da wadata, to a halin balaguro ya bambanta da halin zaman gida, zai iya kasancewa yana cikin buƙatar taimako, sai a taimaka masa. Kun gane ko? Sannan kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce wato wa ma taf'alu min khairin ko afwan, wallahu ya'lam, ko ba haka ba? Wa ibn sabili wa ma tunfiqu ko wa ma taf'alu, na'am, wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, lalle Allah wato ya san da shi, zai kiyaye muku. Allah subhanahu wataala ba zai zalunci kowa ba. Inna Allah la yuzlimu nasa shay'a, Allah ba zai zalunci kowa ba. Shine ce duk abin da ai mahama sadara minkum min fi'lil ma'ruf, duk abin da ya gudana daga gare ku na aikata wani aikin alkhairi, fa inna Allah ya'lamu, Allah ya san da shi. Kun gane ko? Wato ya san da shi, wa sayajzikum ala zalika, sannu kuma Allah zai sakanka muku akan haka awfar jaza, mafi cikar sakamako, ya ninninka muku dangane da abin da kuka aikata. Fa innahu, domin cewa shi Allah la yazlimu ahadan, baya zalunta kowa, mithqala dharratin, ko da ƙwayar zarra. Me ƙwayar zarra? Wasu malamai suka ce jinjirin tururuwa. Ka taɓa ganin jinjirin tururuwa? Jinjirin tururuwa ya taɓa gani? Kawai zarra shine abu mafi karanci inji wasu malamai, duk da wasu suna cewa ba shine mafi karanci ba, amma dai wasu malamai suka ce yanzu da zaka buɗe wannan taga da rana, akwai wasu abubuwa da suke shigowa wanda in kai ma ba ka ɗibi guda ɗaya sai kai kaɗai. Kenan dai abu ne mai karamci wanda ma ban zubin ba a iya ganin sa sai an sa abin da zai ke girmama abu. Kun gane ko? Za a gan shi. Kenan duk komai kankanta abu, Allah ba zai zalunci wani ba. Haka nan duk in ka aikata alkhairi komai kankantar sa, Allah zai baka ladan sa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
Na'am.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta akan ku yaƙi, gashi ku kuma kuna ƙyamatar yinsa. Kuna jin ba daɗi a wajabta muku yaƙi. Mun gane ko? Shi ko Allah ya wajabta muku shi saboda wasu dalilai. Za mu zo mu kawo dalilan da ya sa Allah ya wajabta a yaƙi. Mun gane ko? To Allah ya ce ya wajabta muku yin yaƙi wa huwa kurhun lakum, alhalin gashi ku kuna wato ƙin shi, kuna ƙin wannan yin yaƙin. Kun gane ko? Allah ya ce to wa asa an takrahu shay'an ko? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Ta yiwu ku kuna ƙin wani abu kuma gashi alkhairi ne a gare ku. Ka ga wani abu ka ƙi shi amma kuma alkhairi ne ka aikata shi. Kun gane ko? Amma kai kaga ka ƙi abin. Wa asa an tuhibbu shay'an. Allah ya ce kuma ta yiwu ku wato an tuhibbu shay'an, ku so wani abu, wa huwa sharrun lakum, ya zanto kuma sharri ne a gare ku. Abu ka gani kana mu wato matuƙar son shi, amma kuma wannan abun ba alheri ba ne a tattare da kai. Za mu zo mu kawo bayanai dangane da wannan aya. Allah ya ce wallahu ya'lam, Allah yana sane da abin da yake alkhairi ko sharri a tattare da ku, wa antum la ta'lamun, ku ba ku san abin da yake alkhairi ne gare ku ko kuma sharri gare ku ba, sai ya bayyana gare ku, ko ba haka ba? Domin Allah shine Allamul ghuyub wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Babu wanda ya san abin da ke koye sai Allah. Yanzu babu wanda ya san abin da ke bayan ginin nan sai Allah, mu dai da muke ciki, ko ba haka ba? Gaibi ne gare mu. Shi yasa babu wanda ya san gaibi mutlaqan sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce qul la a'lamul ghaiba illa Allah.
Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani ad-dur. Kun gane ko? Da ka ce babu wanda ya san gaibi sai Allah. Ni da na san gaibi da na yawaita wa kaina alkhairi, kuma da ban bari cuta ta same ni ba. Kenan gaibi mutlaq babu wanda ya san shi sai Allah. Wani irin gaibi ne ake cewa manzon Allah ya sani? Shine gaibi muqayyad, wanda aka ƙayyade shi, wanda Allah zai ba wa manzon Allah labari shi kuma ya ba da labarin. Da ba wanda ya sani sai da manzon Allah. Yanzu kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Allah, wato Allah subhanahu wata'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin waɗansu abubuwa wanda babu wanda ya san su inda manzon Allah bai yi bayanin su. Kun gane ko? Waɗannan su ne gaibi muqayyad, annabi ya san da su. Kun gane ko? Amma gaibi mutlaq, ce yaushe alƙiyama za ta tashi, babu wanda ya san ta sai rana, babu wanda ya san ranar da za ta tashi sai Allah subhanahu wataala. Kamar yadda gaibi muqayyad a wannan, Allah subhanahu wataala ya ba manzo Allah labarin cewa in za ta tashi ranar Juma'a za ta tashi. Kaga da annabi bai ce ran Juma'a za ta tashi ba a cikin ranakun Juma'a, babu wanda ya san wace ma rana za ta tashi. Wannan yana daga cikin gaibi mai, amma asalin ranar nawa ga wata babu wanda ya sani sai Allah. Bal mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, kamar yadda mala'ika Jibril ya tambayi manzo Allah, akbirni 'an as-sa'a, bayan labari dangane da tashin alƙiyama. Mala'ika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, wanda ya tambaya bai fi wanda aka tambaya sani ba. Ni da kai duka ba mu sani ba sai Allah. Mun gane ko? To wannan shine a taƙaice gaibi wanda yake wato mutlaq da muqayyad. A nan sai Allah subhanahu wata'ala ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine yake da sani, wato ku ba ku sani ba. Lalle mutum duk abin da zai yi, shi yasa ake so ya ce Allah ya zaba mun mafi alkhairi. Ba kai aka ce maka kuma a shari'a manzo Allah ya koyar da kai istikhara. Idan wani al'amari ya taso maka mai muhimmanci, aka ce kai sallah raka'a biyu wacce ba ta farilla, kenan ka tashi da daddare ka sallah raka'a biyu, sannan ka roki Allah da wasu kalmomi keɓantattu, kamar yadda manzo Allah ya koyar da sahabbai wato istikhara, kamar yadda yake koyar da su Fatiha, kamar yadda sahabi ya faɗa. Kun gane ko? To bayan ka yi istikhara sai kai shawara da mutanen kirki wanda kake kyautata ma zato, sannan kuma abin da zuciyarka ta kwanta maka waɗannan bayan Allah suka baka shawara akai, to insha Allah wannan shine abin da Allah ya zaba maka, domin babu ladama bayan istikhara. To amma ba a ce in ka bawa Allah zaɓi kuma ka ce Allah wannan ɗin nan dai da Allah ka sa, Allah ka sa ya tabbata. Kun gane ko? Mutum sai ya ce yana neman aure, ya je istikara ce kuma to Allah ka sanya mun son ta a raina, ita ma Allah ya sa. Ba kai ba Allah zaɓi ba. A'a, ka bari Allah in ya san alkhairi ce ya sa maka son nata, ita ma ya sa maka. Allah ba a yi Allah dabara a taƙaice kenan. Ka bawa Allah zaɓi, ka sha kurminka, Allah ko zai zaɓa ma abin da yake mafi kyau. To a nan wannan aya Ibn Kathir ya kawo bayani a kanta. Ya ce hadha ijabun min Allah, wannan wato wajabci ne da Allah ya wajabta maɗaukaki lil jihad, dangane da yaƙi ko jihadi alal muslimina, bisa al'ummar musulmi. Wannan aya ita ce ta zo don ta farlanta jihadi. Kun gane ko? Wasu malamai suka ce a'a ba ita ce ba, amma dai ne tana cikin ayoyi da suka farlanta jihadi akan musulmai gabaki ɗaya. Kun gane ko? Sannan kuma ta zamto ita ce wacce za ta an ya kufu sharral a'da, ta zo ta dan ta kare musulmai su tashi su yi jihadi dan su kare sharrin maƙiyansu, domin ba su yaƙe su ba su za su zo su hallaka su. Kamar yadda muka yi bayani nau'in jihadi, akwai jihadi difa'un nafs, in kafirai sun zo za su kashe kuma ku kare kanku, wannan ma jihadi ne. Kun gane ko? Sannan kuma ayar wato bayan ta yi bayani, shi yasa Imam Zuhuri Allah ya masa rahama yake cewa al-jihadu wajibun ala kulli ahadi. Jihadi, yin yaƙi dan ɗaukar karma Allah wajibi ne a bisa kowane ɗaya daga cikin mutane musulmi kenan. Kun gane ko? Har kafiri, domin kafiri ai an umarce shi ya musulunta, in ya musulunta kuma duk wani abu da yake kan wajabci ya hau kansa. Matsala ce dai khilafiya, shin kafirai Duk umarnin da Allah ya yi ya hau kansu ko bai hau kansu ba. Wasu malamai suka ce wato in umarni ya zo ya hau kan kowa har wanda bai imani ba, dan Allah yana so ya imani ya karɓi wannan umarni. Kun gane ko? Wasu suka ce a'a, sai ga musulmi. Kun gane ko? Domin shi bai ma yi imani ba. Wallahu a'lam, wannan mas'ala ce ta saɓani. Yace wanda ya zama wajibi akan kowane mutum, gaza mutum yayi yana yaƙi ne ko yayi yaƙi, au qa'ada ko yana zaune. A wani lokaci zai zama wajibi a bisa kowa? Yace fal qa'id alaihi, wato idan mutum yana zaman gida sai shugaba ya ayyana shi ya ce ka fita yaƙi, to ya zama wajibi sai ya fita yaƙi. Kun gane ko? In jagora ya ce, idan ya ce ya tashi ya ba da taimako wanda zai iya, to dole. Haka nan idan aka ce mutane su fito, duk wanda aka ce a fito to kowa ya fita, sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya wa sauƙi, kamar masu rauni, yara da tsofaffi. Kun gane ko? Kamar wanda aya ta ware, illal mustadafina min ar-rijali wan nisa. Kun gane ko? Wa'annan da kuma wanda aya ta ce laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid harajun, guragu da makafi da sauransu, ko ba haka ba, aka sauƙaƙa musu. A ƙarƙashin wannan hadisi ya tabbata wato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man mata wa lam yaghzu, duk wanda ya mutu bai yi yaƙi ba, kun gane ko? Walam yahdis nafsahu bi ghazwin, kuma bai ji a ransa zai yi yaƙi ba. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato mata maitatul jahiliya, ya mutu mutuwa ta jahiliya. Kun gane ko? A wata ruwayan manzo Allah ya ce ya mutu a bisa wata gaba ta munafunci. Allah ya mana tsari. Kenan ka ji a ranka idan yaƙi na musulunci ya zo kana jira za ka yi, ka yadda za ka fita yaƙi, wannan imani ne, kuma yana daga cikin wato asas na imani. Musulmi kullum ya ji cewa in an kafa daula ta musulunci ta gaskiya ba ta ruɗani ba. Kun gane ko? Ba irin wannan mutum ya ja zuga ya ce daular musulunci ba, wannan ta hayaniya da mutane wa'annan da suka ja suke cewa wai su abin nan jihadi jihadi ba. A musulunci yana da tsari, akwai shugabanci da jagoranci da ƙa'idoji da sharuɗa da dawabit na jihadi yana nan a cikin littattafai na musulunci. To idan duk mutumin da wato bai yi jihadi ba kuma bai ji a ransa idan jihadi na gaskiya ya zo zai yi jihadi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya mutu akan gaba ta munafunci ko kuma ya mutu mutuwa ta jahiliya. Allah ya mana tsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya nuna wannan a cikin hadisi. Haka nan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kun gane, a yawmul fath, ranar buɗe Maka, kun gane ko, yawmul fath, ya ce la hijrata, babu wata hijira yanzu daga nan garin ya mai mu tashi mu hijira mu ce ai duk kafirai ne, ɗagutai ne. Kun gane ko? Sai mu ce bayan kuma an ban mu muna addini. Ko akwai wanda ya hana ka sallah da azumi da zakka da bin Allah? Akwai wanda ya ce ba za ka yi wani abu na addini ba? Eh? To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata walakin jihadun wa niyya. Musamman wannan hadisin yana magana ne akan ita Maka karan kanta. A Maka, amma kun san saboda wato yanayi na san zuciya da jahilci, akwai wanda daga Makan ma suna hijira su ce sun yi tafi sun yi hijira. Ko ba kusan akwai ba har yanzu. Musamman su Usama, Allah ya masa rahama, kan abin da ya yi na kurakurai akan kuskure. Kun gane ko? Ire-iren su. Ai suna ganin duka a lokacin da suka yi abin da suka yi a Afghanistan, suna ganin cewa yan irin na su Makka duka ya halatta a yi hijira. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata walakin sai dai jihadun wa niyyatun. Akwai jihadi, shine kafirai a je a yaƙe su da sharaɗai na jihadin. Kun gane? Wan niyya kuma akwai niyya wacce zaka batta a cikin zuciyarka har ka mutu. In ba kai jihadi na musulunci ba ka bar niyyarka har ka mutu da ita. In ba kai haka ba to zaka mutu ne akan mutuwa ta jahiliya ko kuma ka mutu akan wani yanki na munafunci.
Yanzu akwai wanga kashe-kashe da ake musulmi a ƙasa Palestine.
Na'am.
Wanda ke tashi daga ƙasa su je suna kama ma 'yan Hamas.
Su je su kai ɗauki.
To wannan akwai mas'ala ce malamai sun yi saɓani. Wasu suna gani wato abu ne wanda yake mai kyau saboda zaluntar su ake. Domin kalmar jihadi kamar yadda muka yi magana ba wai ka je ka taimaka wa wanda ake zalunta ko ka kare kanka kai ma kanka, jihadi sunan shi. Irin shi ne Sheikh Usman Dan Fodiyo ya a yankin nan namu. Ai yaƙarsa aka zo yi ya kare kansa. Shi ne ake ce ma difa'an nafs, jihadi na kare kai. Ai ba su suke kai hari ba, kawo musu ake yi. Wannan suka ce ya halatta, yana kuma sunan ɗaukan jihadi difa'un nafs. Kun gane ko? To wannan shine a taƙaice. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa izastanfartum, idan aka ce ku fito ku taho jihadi, famfiru, to ku fita kar ku tsaya. Kun gane ko? Domin tsayawar ku ku ki fita jihadi zai zamto wato ku haɗa cikin wancan hadisi wanda ya ce duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba kuma bai ji a ransa zai je yaƙi ba, zai mutu wato mutuwa ta jahiliya. Allah ya mana tsari. A Allah subhanahu wata'ala faɗinsa da ya ce huwa kurhun lakum, ai wato shadidun alaikum wa mushaqqa, wato yana da tsanani akan ku shi jihadin da aka wajabta muku, tare da yana da tsanani akan ku da wahala, ba kwa son sa domin akwai kisa, akwai yi wa mutum rauni a cikinsa, ko ba haka ba? Da aka ce an wajabta muku sai kuke jin ba daɗi, an san akwai wahala, akwai ba daɗi a cikinsa. Fa imma an yi qutala, imma dai a kashe mutum, aw yujrah, aw yajriha, ko kuma a yi wa mutum rauni saboda haka ne, ko kuma akwai balaguro a cikinsa, sai an tashi daga gari a tafi wani gari a yi jihadin, ko ba haka ba? Akwai adawa ta makiya a ciki. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to wa asa an takrahu shay'a, duk da haka, duk da kun ga akwai wahala, kuna kyamar haka saboda tsananin da ke cikinsa, to zai yi ku mutane ku ga abu a karan kanku a matsayinku da ba ku san gaibi ba, ku kyamaci wani abu, wa huwa khairul lakum, sai zanto kuma alkhairi ne a tattare da ku. Kun gane ko? Sai ya ce li'anna alqitala, domin shi yaƙi ƙarshensa ko dai zanto wato kun samu nasara, ko yu'aqibuhu an-nasru wadh-dhafru 'ala al-a'da, ko dai ku samu wato nasara da cin galaba akan azzafu, shine cin galaba alal a'da a bisa maqiya, wal istila'i ala biladihim, ku samu kuma wato ku ƙwace garurukansu, ko ba haka ba, wa amwalihim, da kuma dukiyoyinsu, kun gane ko, da zurriyarsu da ƴaƴansu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kuma zai tayi kuna kyamatar wani abu, kuna son wani abu. Wa asa an tuhibbu shay'an, tayi kuna son wani abu, kun gane ko, huwa sharrun lakum, kuma wannan abin da kuke so sharri ne a gare ku, kun gane ko, shine barin jihadi, kun gane ko, domin idan kun bar jihadi kafirai za su yi ƙarfi, maƙiyanku za su yi ƙarfi a kanku, ko ba haka ba? Kun gane ko? Ai mala ya ce wa hadha amun fi umuri kulliha. Wannan aya cewa wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, kun gane ko, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, suka ce amun wato fi umuri kulliha, ta game duk wani al'amarin ka gabaki ɗayansa. Aure kake nema, kana son wannan abun, watakil kuma abun sharri ne. Wani kasuwanci kake so ka shiga, watakil kana son shi, kuma watakil sharri ne a gare ka. Wato wani abu ne ya taso ma na aiki, watakil alkhairi ne kuma kai baka so. To shine maganin wannan, shine abin da na kawo muku, sai kai istikhara, domin Allah shi ya san gaibi, shi ya san abin da ke ɓoye. Idan kai istikharar nan sai me? Sai Allah ya tabbatar da kai abin da yake na daidai. Mun gane ko? Malai ya ce to zai shiga cikin komai. Qad yuhibbul mar'u shay'an, mutum yana iya ya so wani abu, walaysa lahu fihi khair, ba kuma tare da wannan abun babu alkhairi, wala maslaha, kuma babu maslaha, babu maslaha a cikin sa. Wa min zalika, saboda haka ne qu'udu anil qital. Kun gane ko? An kawo wannan mas'ala dan cewa shi zama akan wato a ƙi zuwa yaƙi, al-qu'udu anil qital wa anil qital, zama a ƙi zuwa yaƙi, qadu yu'aqabuhu al-isti'la al-adu, zai iya haifar da maƙiyinka ci galaba akan ka, ya zama sama da kai.
Kun gane ko? Wa ala bilad, ku ƙwace garurukanku, sannan su zamto suna muku hukunci da abin da Allah baya so, amma kuka fita ku nuna ƙarfinku. Wani zubin ko ba a ci nasara ba, an yi daidai da daidai, dole su dinga shakka ku, suna shayin ku, suna tsoron ku, ko ba haka ba? Sai su ƙyale ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Ai huwa a'lamu bi awaqib umuri minkum, shine ya san ƙarshen al'amura daga gare ku. Kuma mutane da yawa suna kallon farkon al'amari, mutum bai san me ƙarshen al'amarin. Kullum me yasa muke samun matsala? Muna kallon abubuwa a farkon lamari, amma ƙarshen su, idan an sha wahala a farkon yaƙi, me ƙarshen? In an kashe ka a gurin yaƙi, menene sakamako? Shahada. Idan an yi ma rauni, menene? Lada ne mai yawa. Idan kuma ka ci nasara, akwai ganima kuma akwai lada har ila yau. Kun gane ko? In an kashe ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-lawn launu dam, launi dai na jini ne kana gani, amma wa rihu rihul misk, wato kamshin jinin kuma zai zamto na almisk. Kun gane ko? Sai ya ce wannan duka yana nuna cewa dai wato maslaha ce a addinin ku da rayuwarku ta lahira gabaki ɗaya da duniyar ku, ku fita ku yi jihadi kamar yadda Allah ya wajabta muku. Fastajibu lahu, ku amsa masa. Kun gane ko? Kamar yadda ya ce kutiba alaikum, to ku amsa ku ce Allah mun karɓa zami. Kun gane ko? Ku zartar da al'amura na Allah la'allakum turshuduna, dan Allah ya shiryar da ku. Kenan Allah ne ya san abin da yake daidai, ku ba ku san abin da yake daidai ba, to ku yi karɓi abin da Allah ya umarce ku da shi don ku samu wato shirya a gurin Allah. Muna neman Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu. Ayoyin na jihadi ba su ƙare ba, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu zo mu ƙarasa su, sai mu kawo matsalolin da suke tattare da su in Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aswan, akwai tambayoyi? Iman, akwai lokaci ko a bashi? Akwai tambaya guda uku ne ko biyu?